Usman Buhari Umar, ni mutumin ƙaramar hukumar Danja ne. Congress shine ginshiƙin kowace jam'iyya na inda za su zaɓi waɗanda suke so su wakilce su a matakin jam'iyya.
To
Shi ke raya jam'iyya, shi ke kuma kashe ta. Actually, shi wannan congress gaba ɗaya mu a yankin mu na Funtua Zone ba a yi shi ba. Musawa, Matazu, Malumfashi, Kafur, Kankara, Sabuwar Faskari, Danja, Bakori, duk wani local government guda 11 da maka yanzu babu inda aka congress. So babu inda ma kayan zaɓe ko magana malaman zaɓe. Sai dai kawai muga ana wuce da wuri PDP, babu kayan zaɓe, babu komi. So ka ga ba congress ba. Shi ne kamar yadda na gaya maka a baya. Ka ga dai na farko dai mutanen mu sun siya fom. Duk wani local government ɗin guda 11 babu inda ba mu siya fom ba. Kowane ward mun tsare ɗan takara. Kuma mun biya kuɗi a banki. Muna da duka takardun siyan fom ɗin da na biyan kuɗi da aka yi a banki na siyan fom. Wanda fom ɗin nan ma ba a ba mu shi ba sai ranar Juma'a da daddare, ana gobe za a yi congress, wajen ƙarfe 11 zuwa 12 dare. Kana muka samu muka ruga cikin daren nan muka kai mutanen mu suka cika. Aka zo da safe a yi wannan zaɓe zuwa ƙarfe 10. Mutanen mu suna tsaye a mazaɓarsu tun daga ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Ba mu ga malamin zaɓe ba, ba mu ga kayan zaɓe ba, ba kuma a yi zaɓe ba. Sai dai kawai abin mamaki muka ji su kwamitin da aka turo don su yi zaɓe, kawai muka ji suna announcing cewa, suna yin cewa a kafafen yaɗa labarai cewa an yi zaɓe kuma zaɓe an yi shi lami lafiya, babu wata matsala da sauransu. To, ba mun ce da kuma matsala ko babu matsala, amma abin da muke shine ba a ma yi zaɓe ba gaba ɗaya. Muna roƙon da a soke wannan zaɓe da ake cewa an yi, domin wannan dodorido ne kawai aka yi, ba zaɓe ba ne aka yi. Iya cewa jam'iyya tana da masaniya, domin su kansu waɗanda aka turo su gudanar wannan aikin zaɓe daga can birnin tarayya, babban birnin tarayya Abuja zuwa Katsina, sun tabbatar mu da cewa a lokacin da muka je karɓar fom muka ce ina kayan zaɓe, kuma gobe wannan zaɓen nan na nan gobe kuwa, suka tabbatar mana cewa yana nan. Kuma suka ce kayan zaɓe sakataren gwamnati ya zo ya karɓa a hannunsa, ya ce shi ne ciyaman na shugaban wani gudanar da zaɓuɓɓuka na wannan ward ɗin na ƙarar jihar Katsina. Mu kuma a inda muka duba guideline gaba ɗaya tun daga jihar, tun daga Abuja da gwamnati tarayya da aka turo shi zuwa nan, babu inda aka ce sakataren gwamnati shine shugaban gudanar da congress a wannan yanki namu ko kuma a jihar mu. A'a, su dai wa'annan wanda aka turo jami'an nan su bakwai su aka ce za su zo kowane ƙaramar hukuma su ɗibo mutum uku. In mutum uku nan dole ya zama to cewa kowane wanda suka shiga takara an sa sun ba da wani a ciki, saboda kowanne ya zama to an kare musu haƙƙinsu. Daga nan kuma su je kowane ƙaramar hukuma su ɗibo mutane gwargwadon iyawa na wanda za su yi gudanar zaɓuka a kowane ward. To kuma duk wannan abubuwan ma ba a yi su ba. To ba a yi waɗannan abubuwan ba, to kuma babu a kawo kayan zaɓe ba, ba a ga komai ba, sai dai kawai a ce an gama zaɓe. Ta ina to aka zaɓe? Da muka ɗauka matsayin mu na mabiya a cikin wannan jam'iyya, masu biyayya ga shugaban ƙasar mu Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara mishi lafiya, masu biyayya ga gwamnan mu, gwamnan talakawa, Alhaji Aminu Bello Masari, Allah ya ƙara mashi lafiya. Roƙonmu shine mu dai yanzu mun rubuta koke na cewa ba a yi wannan congress ba. Ga kwafin koken mu ma da muka rubuta daga ciki. An ce masu sauraron appeal na duk wanda ba su aminta ba ko su wata matsala ko suke ganin cewa akwai wani damuwa akan wannan zaɓe da aka ce an yi, za a zo a saurare su daga ranar 7 ga wata zuwa 9 ga wata, shine Litinin zuwa Laraba. To kuma har yanzu magana da nake maka yau Talata, masu sauraron wannan koke ba su zo ba. Saboda haka muka ga tuwon takardar namu na koke tun ran Litinin muka ɗauka muka je party office don mu je mu ba da, ba su zo ba. Muka ce bari mu ba masu wa'annan wata zo na congress, duk da yake cewa ya hada su muke ƙara da muna cewa su ma ba su yi abubuwan da aka ce su yi ba, kuma sun je sun ce an yi an gama lafiya lafiya. Saboda haka duk da haka dai muga su ne dai wakilan national da suke mu a nan, babu wanda za mu ba ma takarda dai danganci APC daga can national wanda aka turo, dole sai dai su, duk da hada su muke ƙara a ciki. To mun ba su sun ƙi ansa, sun ce dole sai na appeal committee su zo. Yanzu a ƙarshe ma yau sun tabbatar ma da eh lalle appeal committee za su zo gobe. To kuma har yanzu muna saurare mu gani zuwa gobe, in ba su zo ba har zuwa ƙarfe 12 na rana za mu san ya za a yi, Wannan koken namu a saurare shi kuma mu ba da shi. In ta kama ma daga nan mu tashi mu je Abuja ne mu kai shi, za mu yi duk inda ta kama za mu yi insha Allah. Amma ba za mu kauce ma wata hanya ta saɓawa doka ba. Kuma muna neman adalci ne a gurin su jami'an wannan zaɓe tun daga sama har can sama, tun daga ƙasa har sama, da kuma gwamnati ita kanta. Gwamnatin mu ce duka ma 'yan jam'iyyar APC ne, kuma ba mu da gida, ba mu da jam'iyya in ba jam'iyyar APC ba.
Shikenan, mun gode.